Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kaso 98 matsala ce, daɗinsa bai fi awa kaso 2 ba. Ba ina faɗar wannan don in tsoratar da ango ba ko in tsoratar da amarya, amma dan irin abin nan da Bahaushe yake cewa kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Wani ango an taɓa ɗaura masa aure, da ya je ya gaida babansa, ya yi masa bangajiya ɗaurin aure, sai ce to ka yi haƙuri. Ya zo ya gaida baban amarya, ce ka yi haƙuri. Ya je ya gaida babarsa, ta ce ka yi haƙuri. Babar amarya, ka yi haƙuri. Kawunnansa kowa ka yi haƙuri. Sai fashe da kuka, ya ce wallahi da matsala. Kowa ya ce baka ka yi haƙuri. To amma ba wai ana cewa ka yi haƙuri ba ne dan a tsorata ka, a'a. Wa alam annan nasara ma'a sabr, ba a cin nasara sai an yi haƙuri. Wasta'inu bis sabri wassala. Da aka guzuri na biyu da ango zai yi shine guzurin haƙuri. Ita ma amarya ta yi guzurin haƙuri. Mu sani cewa aure akwai ɗawainiyoyi, akwai damuwoyi, akwai kaza, amma mu shige shi da kyakkyawan niyya ta haƙuri. Mu ɗauke shi a matsayin ibada. Ita ku ibada ba a yin ta sai da haƙuri. Shi yasa bayan Allah ya gama ɗora wa annabi da dukkan al'umma nauye-nauye na ibada, sai biyo da ba su haƙuri. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, wasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil huti, ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Da haka mu ɗauki aure a matsayin ibada. Ibada kuma ba ta yiwa sai da me? Haƙuri. Ango ya yi haƙuri da amarya, amarya ta yi haƙuri da me? Ango. Guzuri na biyu shine daga lokacin da aka ɗaura auren wane da wance, to fa a duk duniya ba wanda ya kai su kusanci da junansu. To abin da za su yi ƙoƙari shine fitar da dukkanin wani wanda ba su ba, su mai da shi bare. Amarya kafin a ɗaura mata aure tana gidan mahaifinta, da mahaifinta da mahaifiyarta a lokacin sun fi kowa kusanci da ita. Amma yanzu da aka ɗaura mata aure da angonta, to da mahaifinta da mahaifiyarta sun ja baya, sun batta da mijinta. Mahaifi da mahaifiya sukan koma bare bayan an ɗaura aure, naka da na matar. Dan Allah ya nuna haka sai tashbihi baligi, dan ya nuna mana kusancin da ma'aurata suke da shi sama da kusancin da kowa yake da shi da su. Sun fi kusa da junansu sama da kowa. Ubangiji ya ce game da miji da mata, ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kai tufafinta ne, ita ma tufafinka ce. To mu zo mu kalli menene tufafi, ya tufafi yake ga ɗan adam, me amfanin tufafi ga ɗan adam. To wannan shi Allah yake so ango ya zame wa amarya, amarya ta zame wa ango. Na farko, tufafinka ba abin da ya kai shi mannuwa da jikinka. Duk wanda ba kai ba bai kai rigarka ba kusanci da jikinka. Sannan shi tufafi na daga cikin aikin da yake wa mai shi suturta shi, ɓoye aibinsa. Yanzu da ina da wasu kuraje a cikin jikina ba za ku gani ba, saboda me? Rigata ta rufe. To haka ake so ango ya zame wa amarya, ita ma ta zame masa. Tabbas a duniya ba wanda zai san ka kamar matarka. In matarka ta bada shaida a kanka, wannan shaida ita ce kat. Tabbas a duniya ba wanda zai san ki sama da mijinki. Tabbas in miji ya bada shaida akan matarsa bisa ga adalci, an gama. To abin da ake so shine aibin duk da mace za ta gani game da mijinta ta rufe shi. Abin da kawai take iyawa shine ƙoƙarin ta gyara, amma ba ta faɗa ba. Faɗar ba ta amfani. Aibin duk da miji zai gani game da matarsa, to ya rufe. Abin da zai kawai ƙoƙarin ba ta shawarwari da gyara ta, amma saɓanin haka a'a. Idan ka cire ma'aurata, wanda ya fi kowa kusanci da kai shine mahaifinka ko mahaifiyarka. To amma ka sani akwai abin da ko iyaye ba a so su sani a harkar aure. Da yawan ma'aurata a yau su suke kashe aurensu ba su sani ba. Ko yau ɗazu-ɗazun nan, a yanzu maganar da nake a cikin sulhu nake, kila a daren nan ma zan kira in yi sulhun. Wata yarinya ce ta kira ni, ta nemi ƙaran mahaifiyarta ta ƙi ta batta ta koma gidan mijinta. Na ce to me ya jawo? Ke kika jawo, ke kika je kika gaya mata. Saboda su iyaye idan ka zo ka gaya musu laifin abokin zamanka, su fa riƙewa suke saboda ƙauna ta ɗa da mahaifi.
Sai duk laifin da miji zai wa matarsa tana iya yafe mar, kuma a dare ɗaya, dare ɗaya kat. Kai wa matarka laifin shekara 1000, da kun haɗu dare ɗaya ka an yafe. In ma ba a yafe duka ba, to an yafe 50% ko 75%. Wannan wata consultant dakta ce ta taɓa gaya min. Wata seminar aka haɗa a jihar Katsina na horar da 'yan mata sanin makamar aure. To sai aka kirawo malaman addini da mu ɗaliban ilimi da kuma ƙwararrun likitoci. To a cikin maganar likitar, wata dattijuwa ce, ni ban ɗauka wannan mata zo zamanin boko ba, tsohuwa tukub, amma consultant ce likita. To cikin abin da take faɗa, take gaya wa yara 'yan matan, ta ce to ba ku sani ba, yana daga cikin hikimar Allah ta jima'i da muka gano mu likitoci, jima'i yana kashe saɓanin ma'aurata. Idan miji da mata suka yi faɗa ko na shekara nawa ne, in suka kusanci juna a dare ɗaya, rabin laifin da an yafe shi. Shi yasa za ku ga yana daga cikin hikimar iyayenmu a da, ba su yarda da yaji ba, saboda shi yaji ba gyara matsalar aure yake ba, ƙara ta yake. Saboda a ƙa'idar auratayya da zaman ma'aurata, duk lokacin da mutum na uku ya shigo tsakanin ma'aurata, to wallahi sai an yi da gaske zai yi gyara, barna yake yi. Idan mace aka ɓata mata rai, tana ganin bari ta je ta gaya wa iyayenta, to in bata yi wasa ba, da ta je ta gaya wa iyayenta, ta rage wa aurenta quality. Shi ma in yana ganin bari ya je ya gaya wa iyayensa, to da ya gaya wa iyayensa ya rage wa auren quality. Inda suna ganin matar da mutunci, yanzu raguwa mutuncin ta yayi. To kuma da zaran mutuncin matarka ya ragu a idan iyayenka, aurenka fa ya fara samun matsala. Da zaran mutuncin mijinki ya fara raguwa a ujan iyayenki, to fa aurenki ya fara samun matsala. Da haka abu na biyu da ma'aurata ya kamata su kiyaye shine ƙololuwar sirri tsakaninsu da juna. Ƙololuwar sirri. Da wannan nake jan hankalin samarin zamani da 'yan matan zamani. Abokai ba abin a gaya wa sirrin aure ba ne, ƙawaye ba abin a gaya wa sirrin aure ba ne ba. In dai an ce iyaye za a ɓoye musu sirrin aure, to ina ga wani zancen aboki, ina ga wani zancen ƙawa? Babu. Ƙawaye da yawa sun yi sinacin ango sanadiyar matarsa ta ba su liket, ta ba su liket. Ka zubar da mutuncin matarka da 'ya'yanka sanadiyar kai labarinsu wajen abokai, to me za su yi maka? Abin da za su yi maka. Guzuri na uku shine dagewa da bautar Allah a gidan aure. Daman mu sani, shi auren nan Allah ya kaddara mana shine don mu samu natsuwa, ita kuma natsuwar nan don ta taimaka mana wajen bautawa Allah. Kuma ka sani, ita duk wata halittar Allah da ka sani a duniya, ba wanda ya isa ya juya ta sai Allah. Yanzu ka kalli raƙumi, sai ka ga yaro ɗan ƙarami yana sarrafa raƙumi, wanda ba wannan yaron ba, in mutanen unguwa guda za su sarrafa raƙumi ba don horewa Allah ba, wallahi ba su isa ba. Ka ga saniya da makamanta wuƙi-wuƙi, wannan ƙahon wuƙaƙenta ne ba, amma sai ka kama ta ka zaunar da ita, ka kama ta ka ɗaga ta saboda horewar Allah. Shi yasa Allah ya umarce mu da in mun hau dabbobi mu gode masa, mu yaba masa akan wannan hidimar tasa da ya mana. Wa taquluna subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Duk lokacin da kuka hau dabba, to ku yaba wa Allah, ku ce godiya ta tabbata ga Allah da ya hore mana waɗannan. Ba dan horewarsa ba, ba za mu iya ba. Kai wallahi ba wai raƙumi ba, ko doki ko jaki ko alfadari, ɓeran gidanka in aka bakka da shi sai kore ka daga gida. Ɓera, yo ba ɓera ba, sauro nan da kake gani, sauro nan sai sa ka kai tamarin kanka, ka mari kanka ta nan, ka dawo ka bigi kanka ta nan, duka kumbura kumatunka, kuma sauro ne ƙwaya ɗaya. Abin da yasa na kawo mana wannan, mace ba za ta taɓa iya mallakar namiji ba in ba ta haɗa shi da ubangijinsa ba. Allah ne kaɗai zai iya tankwaro miki shi ya biki. Miji bai isa ba ya juya matarsa ya mallake ta in bai haɗa ta da ubangijinta ba. Shi yasa zaka ga bayin Allah na ƙwarai cikin bakandaman addu'o'insu akwai maganar Allah ya hore musu iyalansu, mazan da matan. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waɗanda suke cewa ya Ubangiji ka bamu daga zuri'anmu da kuma iyalanmu. Kalmar azwaj jam'i ne na zauj. Zauj ana gaya wa namiji, ana gaya wa mace. In mace ce zaujuha ana nufin ba'alaha, in miji ne zaujuha ana nufin imra'atahu.
Da haka kowa ya sa a cikin addu'a: Allah ka hore mun mijina, in namiji ne, in mace ce kai, Allah ka hore mun mijina, ka ba mu kwanciyar hankali, ka haɗa kanmu, ka ba mu fahimtar juna. Ki rinka wannan, yana da matuƙar muhimmanci. Kuma su kansu mata sun san wannan, domin babu abin da mace take so a duniya saboda me? Ta mallaki mijinta, ta samu fahimtar juna da mijinta, ya zama duk abin da take so yana gudana kyakkyawa tsakaninta da mijinta. Wannan ya fi komai farin ciki a wajen mace sama da ka bata komai, shine aljannar duniyarta. Da haka ina bawa mazaje shawara da mataye mu rinka sanya addu'ar zaman lafiya, fahimtar juna, kwanciyar hankali tsakaninmu da iyalanmu cikin manya-manyan addu'o'inmu na musamman na gaba-gaba. Abu na huɗu na guzuri shine shi aure an gina shi ne akan faranta wa juna, mutunta juna, saka wa juna da alherin da juna yayi wa juna. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Duk abin da aka ce mace ta yi wa namiji dan ta kyautata masa ta samu aljanna, to shi ma an ce ya mata. To ango da amarya su gina rayuwarsu akan haka. Ƙoƙarin mijinki ya burge ki, ke ma ki burge shi. Ƙoƙarin macen ka ta kyautata ma, kai ma ka kyautata mata. Ƙoƙarin tana haƙuri da kai ta wani ɓangare, kai ma yi haƙuri da ita ta wani ɓangare. Ƙoƙarin gano alkhairan juna da kuma yafe wa juna kurakurai. Ina fata an gane. Kada mu yadda shedan yayi amfani da son zuciyarmu wajen danne idandunanmu wajen ganin alkhairan juna da kuma kwaye tsaraicinmu don ya nuna mana aibin juna. Domin wannan shine abin da shedan yake so. Abokin zaman ki ya miki alheri 10, ya miki kuskure ɗaya, ba za ki ga wannan alherin ko tara ba, kuskuren ɗaya shi za ki ta gani. Abokiyar zaman ka taimaka alkhairi tara, taimaka kuskure ɗaya, amma ba ka ganin alkhairi tara nata, kuskuren ta ƙwaya ɗaya kake gani. To a ka'idar rayuwa, duk mutumin da za ka yi masa irin wannan hisabin ba za ka zauna lafiya da shi ba, kowaye shi. In dai kullum sharrinsa kake kallo ba alkhairinsa ba, to wallahi ba za ku zauna lafiya ba. Sannan a yanzu yana daga cikin wani abu da ya bullo cikin rayuwar auratayya wanda mun fi jinsa ta ɓangaren mata, ƙoƙarin ɗaukar fansa. Mazan ma akwai masu haka, ta yi min kaza sai na rama. A aure babu sai na rama, in dai ba alkhairi ba ne. In dai sharri ne ka ce sai ka rama, wallahi ka tashi rusa gidanka. Ba magana sai na rama, ai ni ma bai mun kaza ba ne, shi yasa ni ma ba zan yi ba. Mata masu hikima da wayo, lokacin da ake saɓani lokacin suka fi fito da nau'i salo-salo na kyautatawa don su kori saɓanin. Amma mijinki ya miki wani abu, ya sani ko bai sani ba, kin kiki wanka, kin kiki dafa abinci, kin kiki share gida, yaran gidan ma ba za su je makaranta ba saboda ya ubansu ya ɓata miki. Kai wata ba wai 'ya'yan ba fa, hatta kwanukan gidan suna sanin ranar ana saɓani a gidan, dan ko faranti za ta aje daga ƙasa za ta sake shi garam, wai yau ana faɗa. Kaga wannan. To haka shi ma wani in dai akwai saɓani tsakaninsa da matarsa, to abin kwashe sharar gidan sai ya sani, dan in zai shigo da ƙofar gida da abin kwashe gararam gararam haka yake shigowa, wai yau an ɓata mai. To wannan ba maslaha bace, wannan ba mafita bace ba. Da haka lallai mu mu'amalanci junanmu da tasamuhi, kau da kai gabaran kurakuran juna, da yawan kallon alkhairan juna, da yi wa juna afuwa a ɓangaren gazawa. Sannan mu sani duk abin da ake kira da sunansa matsala a rayuwa, ɗan adam ne ya ɗauke shi matsala, shi yasa ya zame masa matsala. Yanzu da za ka zauna da wata mata ko da wani namiji, zai gaya maka matsalan matarsa sai ka ji kamar kanka zai fashe. Amma wani da zai zo a gaya masa wannan sai tuntsire da dariya, don wannan ni tuni na wuce wannan wajen. Me ya bambanta damuwar wancan da wancan? Saboda wancan bai ɗauki abin matsala ba, haka bai zame masa matsala ba. Duk abin da ya hana ka bacci, wani da shi dubun dubatarsa yake bacci da munshari. To abin da ake so a rayuwar aure, duk wani ɗan adam da ka sani babu 100%. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu saɓani da matansa kuma ya ce da su, ya ce shi ne yayi ba daidai ba, su yafe mai, shi yayi kuskure, to kai ma baka isa ka ce ba za ka yi matarka kuskure ba. A hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, wata rana annabi ya gayyato Sayyidina Abubakar ya ce zo kai mana sulhu da Aisha, Na yi mata ba daidai ba, na yi na yi ta haƙuri, ta ƙi ta haƙuri. Sayyidina Abubakar ya shigo gida ya zauna, Annabi ya kirawo Aisha ta zauna. Sai Annabi ya ce da Aisha, ke za ki fara magana ko ni zan fara magana? Sai ta ce, ka fara magana, amma fa ka faɗi gaskiya. Abubakar ya ji zafin abin, yanzu Annabi za a ce faɗa gaskiya, sai ta zai dake ta. Kuma sai ta dawo bayan Annabi ta makale. Sai manzo Allah ya fashe da dariya. Abin da wannan yake nunawa, ya ƴan uwa, shine duk matsayin da kake da shi a rayuwa a waje, in ka dawo gida ka zama ordinary mutum. Yana daga cikin abin da yake haifar da matsalar aure a ƙasar Hausa, basarake a waje yana so ya zama basarake a gida. Alhaji a waje wanda ake ta gaishewa, in ya zo kasuwa, mai gida sannu da zuwa, mai gida, jira yake a gida ma a ce mai gida sannu da zuwa. Malam a waje da ake akramakallah, akramakallah, jira yake a waje a ce a'a. Ko da a gida za a girmama ka, a mutunta ka, amma kar ka yi tsammanin irin mutuntawa waje. Yau ai yan wajen daban da yan cikin, ko ba haka ba? Wata rana Imamu Shafi'i matarsa ta caza masa kai, ya ce, yanzu ni kike gaya wa haka? Ta ce, na faɗa, sai me? Sai ce, to za ki ga abin ban mamaki, yau ki leƙo ina huɗuba. Imamu Shafi'i ran ya haɗa huɗuba ta tuna lahira, ta tsoratarwa ga wuta, da tuna ni'imomin aljanna, da firgicin tashin alkiyama. Kan Shafi'i ya sauka daga kan mambari, duk mutane sun yi shaɓe-shaɓe da kuka. Da haka yana tsammanin ya koma gida ai sai kuma kwanta za ta yi taka bayanta. Yana dawowa gida ya ce, to ya eh, sai me? Wancan mutanen masallaci kake magana da su, ni kuma nan a gida nake. An ce Bawa Jangwarzo, ɗaya daga cikin sarakunan ƙasar Hausa, wata rana wanda Allah ya ba shi daman mulki da isa, shi ma wata rana sun taɓa sa'insa da matarsa irin haka. Ya ce, ni kike gaya haka? Ta ce, eh, ranka ya daɗe. Ya ce, to yau za ki gane waye Bawa Jangwarzo. Kawai take sai sa a tara masa da hakimai, ya ce za a yi abin nan, me ake cewa, irin hawan nan na a'a, daba, za a yi daba. Kawai dan isa. Hakimai suka zo, aka cika gari da dawakai da kaza, ana ta kaɗe kaɗe, ana bushe bushe, aka cika ƙofar gidan sarki. Kawai dan ya nuna mata isa, sai ce zo, ta zo, sai buɗe windo daga sama, sai ce, kalli waɗannan mutanen. Ta ce, na gansu. Wa suke so su gani? Ta ce, kai suke so su gani. Sai ce, to bari ki ga isa. Kawai sai ya ce a gaya wa kowa an sallame shi, ba daba. Kuma kowa ya tafi. Wai dai nuna mata isa. Sai ta fashe da dariya, ta ce, ai ba su san ka ba, ni na san ka. Ta ce, to ni kuma karatun da zan ma ɗaya ne, in ka isa ka je musu yadda kake zuwan min, ka gani bambancin abin. Can za su yi kawo ka ce su kama ka su ɗaure a turu. To kaga dole ka gane duniyoyin daban-daban. Ɗaya daga cikin malamai magabata, Abdurrahim Sam'ani, in ban yi kuskuren sunan ba, wata rana ana karatu, ɗalibai suka ɓata wa malam rai, sai malam ya ɗauke karatu, ya ce an daina karatu. Akai akai a koma makaranta, ya ƙi. A je a kama kafa da wannan ɗan uwa nasa, wannan yaya nasa, wancan amini nasa, duk malam ya ƙi. Sai ɗaya daga cikin ɗalibai ce, kai, ai mun yi tuya mun manta da albasa, mu je gida. Kawai suka ɗan sayi abin hadaya, suka je suka gaida malama. Kawai sai ta ba su assurance, ta ce gobe za a koma makaranta. Suka yi mamaki, gobe za a koma makaranta? Suke kawai gobe ku zo da littattafai. Kuma hakan sai ta faru. Ana fitowa sallah asuba, kawai sai ga malam yana, ina ɗalibai, a taho, a taho, za a yi karatu. To ɗaya daga cikin ɗalibai mai jafa'i sai ya rubuta tambaya: Allah ya gafarta malam, me yasa duk mun nemi ceto a ko ina ƙofa ta kulle sai da muka biyo? To sai ba da amsa irin ta ilimi, yace laisa shafi'u allazi ya'tika mu'taziran misla shafi'i allazi ya'tika uryanan. To da haka mu gane, yana daga cikin abin da zai sa mu zauna lafiya da matanmu, in muka shigo gida sai mun ɗauka yanzu fa a gida muke, ba a waje muke ba. In a ofis ne, matsayinka na ofis daban, na gida daban.